Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 35. Sai da Uwali ta raka ni har zaure muka yi sallama na koma gida. A lokacin ne na ji kaina kamar zai tsage min, wani irin amai na taso min. A guje na ƙarasa kwatar da ta raba tsakar gidan na dinga amai. Ina jin kaina da tsikar jikina suna bubbuɗewa. Matan gidanmu suka taru a kaina, daga masu cewa ta tabbata ciki ne da ni, sai masu yi min sannu. Da ƙyar na tashi na shige ɗaki. Bayan na tace ƙullun kunun zaƙi na, lakamis na buɗe na shanye gora guda, na yadda gora a tsakar ɗakin. A wajen na sulale ina kuka. Kenan haka rayuwata za ta ci tafiya, duk ranar da ban sha wani abun ba babu zaman lafiya. Na kai kamar minti 30 a zaune a wajen. A hankali na dinga jin kaina yana daidaituwa. Jin hakan ne yasa na fita a ɗakin, na ɗauro alwala na zo na yi sallar la'asar, sannan na koma tsakar gida bakin aikina. Ina haɗa kunun zaƙi ina girki. Ina gama haɗa kunun zaƙin na kai firji don yayi sanyi sosai. Na dawo na ci gaba da aikina. 6:50 na fito wanka a gurguje don Bulama na ya kira ni sun shigo gari, yana hanyar dawowa gida. Sai da aka yi kiraye sallar isha ya shigo niki-niki da kaya. Da sauri na tarbe shi. Yara suka isa gare shi a guje, ya rungume Maryam tsam a jikin shi yana shafa kan Bawa da ɗayan hannun nashi. Ni kuma sai murmushi nake yi ina musu kallon sha'awa. Bulama, ka shigo ne? Muka jiyo muryar Ahmad a ƙofar ɗakin mu. Eh, yanzu na shigo, kaya na shigo ijiyewa. Na ji ana kiran sallah. Duba na yayi ce bari in je masallaci, kafin in dawo ki zuba min ruwan a botiki zan yi wanka. Yana faɗar haka ya sauke Maryam ya fice shi da Bawa. Tabarma babba na baza mana a tsakar gida gefen ɗakin mu, dan ɗaki in ba wutar nefa ba ne akwai baya iya shigowa a zauna a ciki. Gashi tunda aka shiga wannan zafin suka soma hana mu wuta. Kayan abinci na ajiye ina shirin zama, kamar wasa aka soma shigowa siyan kunun zaƙi. Kowa na son jiƙa maƙoshin shi da abin sanyi. Dama Hajara ta aika yara sun shishiga maƙota sun sanar. Haka masu sayan fiye wata ma sai shigowa suke suna siya a wajen maƙociyata. Wani yaro ne ya zo siyan kunun zaƙi. Na shiga ɗauko mishi kenan Bulama na suka dawo daga masallaci. Ganin kayan abinci akan tabarma ya sa ya zauna. Ina fitowa na ga ashe sun dawo. Yaron na miƙa ma kunun zaƙin da canjin shi. Kice har an soma cafkar kuɗi. Dariya na yi mishi na nemi waje na zauna na ce har na yi 350, ga kunun zaƙin har wasu sun soma yin ƙanƙara. Firjin yana da ƙarfi sosai, ni har mamakin ƙarfin shi nake yi. A haka kuma ya ji jiki sosai. Muna cin abinci yana labarta min yadda aka yi da Bahamma. Na yi mamaki matuƙar mamaki. Bulama na ya ce ai wannan mamakin kowa ne ya yi shi, ba mu kaɗai ba. Amma ita Aisan ta gaji da wakil ɗin ne, gara da ta nuna mishi halinta tun wuri. Yarinya ɗaya ce a tsakaninsu. Da ya yi wannan magana sai na tara numfashin shi da cewa yauwa, dama ina son in tambaye ka, yaushe za ka je ka dawo da Yusuf ne? Ya kamata ka je ka ga lafiyar shi tunda su ka dubo Yusuf tunda su ba su zo sun ga lafiyar su Bawa ba. Kuma ko a waya ba wanda ya taɓa kira da zummar yana son ya ji muryar su. Ƙanwar mahaifiyar tasu da take nan Kano ita ma bata taɓa zuwa ba. Ajiyar zuciya ya sauke ya ɗaga kofin da na zuba mishi kunun zaƙi ya kafa a bakin shi, bai cire ba har sai da ya shanye tukun. To ni ma jiya na yi tunanin zuwa ganin Yusuf, kawai sai na ji ya faɗo min ina so in sa shi a ƙwayar idanuwa na. Mu bari zuwa ƙarshen wata in an yi biya sai in je in dubo shi. To ya baby na, yana lafiya ko? Dariya na yi mishi na shafa cikina tare da lumshe idanuwa na. Ina jin son cikin sosai a zuciyata. Ashe dama haka iyaye suke ji a lokacin da suke ɗauke da ciki. Kin shiga tunani kin ki amsa ni ko? Kafin in yi magana Hassan ɗin Mama Hassan ya zo siyan kunun zaƙi na ₦100. Bulama ne ya shiga ya ɗauko mishi. Ahmad ya tuntsire mishi da dariya da ke su ma suna zaune a ƙofar ɗakin su. Ka zama mai sayar da kunun zaƙi kenan kai ma. Gaskiya wannan ƙanwar tawa ta shanye ka da yawa. Bulama dariya ya yi mishi ya ce in ban kula da ita ba da wa zan kula, ka mance lalayi take ne? Dariya Ahmad ya ce ban isa in mance ba. Kuɗin rago na wuya na ai. Kuma ina yi ma Walid kamu in mace ce. Haka dai suka yi ta zolayar junansu kafin daga bisani Bulama na ya fuskance ni ya ce ga kaya Hajja da ya Innana suka ce in kawo miki. Ni ban san ma kayan meye ba, babban leda shi ne na ya Innana. Allah ya saka musu da alkhairi. Ai ka sa duk sun kira ni sai murna suke yi. Ni kuma kamar in nitse don kunya wallahi. Ai da baka faɗa musu ba. Murmushi ya yi min kawai ya kakkafe ni da idanuwan shi. Haka muka yi ta hirar mu gwanin sha'awa kafin mu tashi a wajen kunun zaƙi ya ƙare.
Har ana zuwa nema, kasancewar da sanyi sosai kuma na yi shi da kauri dan ban bi riba mai yawa ba. Albarka nake nema. Haka dai rayuwar ta turawa a hankali. Wata ranar Juma'a na dawo gida a gajiye, gashi na sha wata ƙwaya da ban taɓa sha ba. Kaina sai juyawa yake yi da ni. Da ƙyar na iya kawo kaina gida. Ina shiga ɗaki jini ya ɓalle min. Take marata ta shiga jujjuyawa tana murɗawa. Tsugunnawa na yi ina nishi da ƙyar. Hankalina ba ƙaramin mugun tashi ba. Take na shiga kuka wiwi domin na fahimci ɓari na yi. Da ƙyar na iya tashi na gyara jikina. Maganin mayen da na sha yana kuma ɗiba ta. Kintsa jikina na yi na koma kan katifa. Na kwanta hannuna dafe da marata. Hawaye sai bin kunci na yake yi. Wasa wasa ciwo ya ci gaba da tsananta. Dole na kira Hajara, da ƙyar nake magana. Hajara, ki taimaka ki kira min Rabi nurse da na ga matan gidan nan na kiranta. Marata za ta fashe, ki taimake ni. Ina kaiwa nan na fashe da sabon kuka. Sannu ya hana su. Subhanallah. Allah ya sa dai ba ɓari kika yi ba. Bari in kira maman Ikilima ta zauna da ke kafin in dawo. Da sauri na fita. Bata jima da fita ba maman Ikilima ta shigo. A lokacin na kusan fita daga hayyacina. Bibbiyu uku uku nake ganin ta. Daga hakan ban sake ma sanin inda kaina yake ba. Farfaɗowa na yi cike da matsanancin ciwo da zubar jini sosai. Rabi nurse ta duba Hajara ta ce cikin jikinta ne ya zube, ga jini na zuba a jikinta. Ni ina ganin ku je asibiti mafi kusa zai fi. Ko asibitin Dr. Bala ku kai ta. Ba su yi wata wata ba suka taimaka min na miƙe. Suna riƙe da ni. Jini duk ya ɓata katifar da nake kwance a kai, ya ɓata min jikina. Hijabi na zura a jikina na tuɓe kayan da ya ɓacin na sake wasu tare da yin ƙunzugu. Jikina sai wani ɓari yake yi, sanyi na ratsa ni. Haka suka riƙe ni muka je ɗan kemis ɗin Dr. Bala, inda a nan matar shi take duba marasa lafiya har ma ta ba su gado in ta kama, amma ba a kwana a wajen. Sun buɗe wajen ne domin taimakon marasa ƙarfi. In sun dawo asibiti sai su buɗe kemis ɗin don duba marasa lafiya da siyar da magani. Kwanakin baya ma a nan Uwa Talle ta haihu. Muna isa Dr. Hauwa tana ganin mu ta riƙe ni. Lafiya, me ya same ta take zubar da jini haka? Hajara a tsorace ta ce Rabi nurse ce ta turo mu nan, ta ce ɓari ta yi jini ya ɓalle mata. Duba ta na ta yi da kyau, bata ce komai ba ta shigar da ni ɗan ɗakin da a ciki suke kwantar da marasa lafiya. Gadaje biyu ne jol a ciki. Taimakon gaggawa ta yi min, ta min wasu allurai tare da bani wasu magunguna na sha. Take jinin da nake zubarwa ya daidaita, sai dai cikin har zuwa lokacin yana murɗa min. Na ce akwai wata ƙwayar bature da kika sha wanda ba likita ba ne ya rubuta miki, misali maganin ciwon kai, maganin mura da sauransu, domin irin wannan jinin da ke zubarwa yayi yawa, ko dai maganin zubar da ciki ma kika sha ne, ko ƙwayar maye? Ina mijinki? Ina son yin magana da shi gaskiya. Hankalina in yayi dubu ya tashi. A tsorace na dube ta, ita ma ni ta zuba ma idanu tana karantar yanayina. Likita, babu abin da na sha wallahi, ki rufa min asiri dan Allah, wallahi ban sha wani abu don ciki na ya zube ba. Ina son abuna, ƙaddara ce wacce ta riga fata. Wani kallon banza ta yi min ba tare ta ce komai ba ta fita ɗakin. Kuka na fashe da shi, hankalina a tashe yake ainun. A cikin wannan halin barci ya ci ƙarfi na, ba ni na farka ba sai wajejen 10n dare. Bulama na yana zaune a bakin gadon da nake, ya zabga tagumi, ni kawai yake kallo. Ina buɗe ido da shi na soma tozali, hawaye soma yin fuskata. Hannayena duka biyun Bulaman ya riƙo, cikin ƙasa da murya ya ce haba yana nasu, menene ma abun kuka dan kin yi ɓari? Ina kuma ga masu renon cikin tsawon wata 9 su yi naƙuda, amma ɗan ya zo babu rai, su me za su ce? Addu'a ya kamata mu yi akan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare mu. Allah ya ba mu wanda ya fi wannan. Ƙarfin gwiwa na ji sosai kuma na tabbatar likita bata faɗa mai wani abun ba. Ajiyar zuciya na sauke a hankali na ce su ya inna na sun sani? Kai ya ɗaga min ya ce sun sani. Tun ɗazu Baba Kura yake kira ya ji ko kin farka ma. Bari in yi ma likita magana dan ta ce kina farka za mu koma gida, ina zuwa ko. Fita yi da hanzari na bi bayan shi da kallo. Ina fargabar kada likita ta faɗa mishi wani abin da za ta jefa zuciyar shi a doron zargina. Amma abin mamakin har muka baro kemis ɗin nan wannan likitan bata faɗi wata kalma guda ga Bulama ba. Dangane da tambayoyin da ta min farkon zuwan mu. A hankali nake tafe, Bulama na yana riƙe da hannayena. Matan gidanmu duk a tsakar gida muka tarar da su, yayin da wasu ke hira, wasu kuma bacci ya kwashe su. Mu ma a tsakar gidan muka yada zangon mu, sai gaishe ni da jiki suke yi tare da yi mini addu'ar samun wani rabon da gaggawa. Sai ya inna na ne suka yi kiran waya. Haka na dinga amsa ya jikin iyayena da ƴan uwana, sai hawaye kawai nake sharewa dan fitar cikin ya min ciwo. Sakamakon shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya salwantar min da farin ciki na. Na yi matuƙar nadamar shaye-shaye a rayuwata, kuma na yi ma kaina.
Alƙawarin da zarar na samu ciki zan jingine komai a gefe, ko da hakan na nufin tonon asiri na ne. Ina son nima in ga jini na. Babban abin da ya fi komai tada min hankali shine labarin da Hajara ta bani bayan ta kawo min abinci da ruwan ti. Ta yi min ya jikin, ki ci abinci, gashi nan ya hana su ruwan wankin ki yana bayan gida, in kika gama cin abincin sai ki watsa da zafin shi. Murya a dakushe na ce, na gode sosai Hajara, sannan ku da ɗawainiya, ina yaran fa? Dan murmushi ta yi ta ce, haba ai mun zama ƴan uwan juna ya hana su, yara ga su can a tabarma sun yi baccin su. Sai kika ji labarin an sallami su Abban Anisa daga wajen aiki ko? Abin ya yi min ciwo. Kin san ɗaukar su aka yi ba tare da sun shiga sashin horaswa ba, to an sake musu shugaba, shine fa aka yi bincike aka sallami mutane sama da 20. Su ma abin ya faɗo ta kansu. Da sauri na dubi Bulama na, wanda shi ma idanu ya zuba min, hawaye tuni suka wanke min fuskata. Cikin rawan murya na ce, da gaske ne abin da Hajar ta faɗa, an sallame ku a aiki? Kai ya gyaɗa min bai ce komai ba. Ahmad ya ƙaraso inda muke ce, sai da na kwaɓe wannan bakin naki mai shegen surutu akan kar ki faɗa mai hana halin da ake ciki, ki bar ta ji da jikinta, amma taurin kai yasa sai da kika sake sanya zuciyarta a damuwa ko? Da me kike son ta ji to? Kuka nake yi mai ɗan sauti kaɗan. Bulama na ya kasa rarrashi na ya kasa magana. Hajara kuma Ahmad ya tusa ta a gaba suka koma ƙofar ɗakin su, sai balbale ta yake da ruwan faɗa. Ki share hawayenki, Allah ya san da mu, shi zai kawo mana ɗauki. Daure ki sha ko da tin ne sai ki wanka, za ki fi jin daɗin cin abincin naki. A wannan daren da ƙyar bacci ya ɗebe ni a bisa tursasawa da rarrashin Bulama na, shi kuwa akan dadduma ya kusan kwana. Sai jefin Assalatu bacci ya ɗebe shi a tsakar ɗakin mu, don wajejen 12 dare da garin ya ɗanyi dama-dama sai muka shiga ciki. Washe gari haka muka wayi gari cikin rashin walwala da kuzari. Bayan mun gama karyawa na sha magunguna na, da misalin ƙarfe 7:30 Bulama na ya kama hannun yara ya ce zai kai su makaranta, daga nan za mu fantsama gari neman aiki, ko na ƙarfi ko na abin da muka karanta. Kin san yadda ƙasar ta dawo, aiki ya yi wuya, kafin a ba mutum ofa sai fa ya sauke kuɗaɗe masu yawan gaske. Digiri ta zama abin banza a ƙasar nan, amma Allah zai rufa mana asiri. Zan dage ko ni ɗin ne in jona masters, in ya so in na gama kya jona naki. Insha Allah za mu samu sauƙi. Akwai abin da kike buƙata in siyo miki in zan dawo ne? Na so in zauna in yi jinyar ki, amma zama ba aiki bai taso ba. Sannan kada ki sake ki sanar ma kowa rashin aiki na, kar mu ɗaga musu nasu hankalin. Allah zai mana mafita. A raunace na kalle shi, gurbin idanuwa na tab da ruwan hawaye, na ce, Ubangiji Allah ya baku abin da kuka fita nema, Allah ya ba da nasara. Babu abin da nake buƙata face kayan kunun zaƙi da meat pie ɗina babu, kuma ya kamata a yi saboda kasuwanci bai gaji yau akwai gobe babu ba. Zan kira ma'aikatar mu in sanar da su halin da nake ciki, ko sati guda ne su bani in zauna a gida in yi jinya. Sallama yi min suka fice da yaran bayan ya karɓi kuɗin kayan haɗin kunun zaƙi da meat pie. Cikin sati guda yawon neman aiki su Bulama suka share suna yi, amma ba wani labari. Hatta koyarwa a makaranta sun nema babu, amma aikin bai samu ba. Masu digiri da daman su da koyarwa suka ta'allaka, samun koyarwa a wannan lokacin shi ma sai sa'a. A cikin sati na biyu ne suka yanke hukuncin karɓar hayan ɗan sahu, za su dinga kabu-kabu. Shi ma da ƙyar suka samu wani bawan Allah mai ba ma samari loan ɗin ɗan sahu, ya siya musu ta hannu kowanne ɗaɗɗaya, za su dinga kai balance ɗin 2,500 kullum har su gama biyan kuɗin ɗan sahun sai ya zama nasu. Ni kuma shaguna biyu yanzu nake kai ma kunun zaƙi da meat pie, banda wanda nake tafiya da shi wajen aiki, ga kuma masu shigowa saye a gida. Har kunun aya da ƙanƙarar madarar kuka nake yi yanzu. Al'amuran sai dai godiyar Ubangiji. Ni nake biyan kuɗin haya duk wata, hatta kuɗin makarantar yaran kusan ni nake biya. Ga gini a hakan ina taɓawa, duk wata ina ware wasu kuɗaɗe in zuba a ginin. Adashi nake yi hannaye birjik. Ana cikin wannan rayuwar Bulama na ya samu gurbin karatun masters a Jami'ar Bayero da ke Kano. Ni kuma na samu ƙaramin ciki. Al'amuran suka sake ɗaure mana, sai hamdala kawai. Iyaye da ƴan uwa babu wanda ya san halin da muke ciki. Cikina na da wata 3 na sake yin ɓari a sakamakon shaye-shayen miyagun ƙwayoyin da na kasa daina shan su. Ban fi wata ɗaya da yin ɓari ba na samu wani cikin. Watan shi biyu shi ma ya burariya. Na yi kuka kamar raina zai fice. Na yi nadamar soma shaye-shaye a rayuwata. Haka lamarin rayuwa suka yi ta gudana. Mun je gidan mun yi zumunci, mun zagaye dangi har gidan Hajja Fati Bulama na ya kai ni. A cikin halin matsanancin ciwo na je na iske Hajja Fati ta lalace ta komaɗe, in banda sumbatu Abin da take yi ba ta ma iya gane ni ba. Shaye-shayen miyagun ƙwayoyi ya jirkita mata ƙwaƙwalwa. Ranar na kuma jin tsoron Allah gami da buwayar shi. Kwana nayi ina kuka tun Bulama na yana rarrashi na har abin ya cira ya juya bayan shi yayi watsi da ni. Na fi sati guda a cikin tunanin hanyar da zan bi don ganin na daina shaye-shaye, amma duk yanda na yi.